بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwar fatar alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani alheri, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su, ko kuka yi yafiya akan wata cuta da aka muku, fa inna Allaha kana afuwan qadira. To lalle Allah ya kasance mai afuwa ne kuma mai iko. Allah yana cewa baya son mutane su rinka bayyana mummunar magana, baya son mutane su rinka bayyana baƙin zance, baƙar magana, muguwar magana, mugun zance, duk abin da zai sa idan wani ya ji zai sa ba zai ji daɗi ba da wannan kalmar, to Allah baya so a faɗa. Duk wata kalma mummuna, duk wata baƙar magana wadda in aka ji ta za ta iya cutar da wani da ya ji, to ba a so, kar ka faɗe ta. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. An gane ko? Illa man zulim, sai dai wanda aka cuta. Ko da a ce wani abu ne wanda bai da kyau, to ba a so a bayyana shi mutane su sani. Sai dai kawai an ba da dama da rangwame ga wanda aka cuce shi, shi zai iya bayanin an cuce shi. Wa kana Allahu sami'an alima, Allah ya kasance mai ji, mai ji ga baƙaƙen maganganunku idan kuka bayyana su. Bi ma'ana in tajharu bil qawli sayyi fa inna Allah azza wa jalla yasma'u dhalik. Aliman, Allah ya sani. Wa inna Allah ta'ala ya'lamu ma akhfaytum wa lam tuzhiruhu min al-qawl sayyi'an kana aw hasana. Duk abinda yake magana mummuna ko mai kyau, in kuka ɓoye shi Allah ya sani, in kuka bayyana Allah ya ji. In kuka bayyana dama Allah ji, in kuma ba ku faɗa ba ma kuka ɓoye a cikin zuciyarku, aliman, to Allah ya sani, saboda innahu alimun bi zati sudur. Sai Allah ce in tubdu khairan aw tukhfu, idan wani abu na alheri wanda ya shafe ku ko ya shafi wani, in tubduhu bi ma'ana in tufshuhu, in kuka bayyana shi kuka watsa shi aka samu labarin abu kuma kyau. A can mummuna sai aka ce Allah baya son a bayyana, bai yi magana akan ɓoyewa ba. Amma a nan wajen kyakkyawa sai ce ko ku bayyana ko ku ɓoye, in tubudu khairan aw tukhfuhu. An gane wannan? Aw ta'fu an su, ko kuka yi afuwa akan mummuna. Nan an faɗi abubuwa uku, can an faɗi ɗaya, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin guda ukun nan sai ka je ka haɗa shi da wancan, sai ya samu abokin tafiya, sai zama kowanne yana da bibiyu. Bi ma'ana la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl, Allah baya son a bayyana mummunar magana. Sai ka dawo nan sai ka ce au ta'fu an su wa in afautum ani su, in kuka yafe mummunan sai ba ku faɗa ba, to haka ne Allah ya fi so. Fa inna Allah kana afuwan qadira, kuma kuna so Allah ya muku afuwa kenan. To an fi so ka ɓoye shi, Allah baya so a bayyana, sai abin da ya zama dole. A nan kuma in abu alheri ne kyakkyawa ba a su ba, to ko ku bayyana ko ku ɓoye, an gane ko? Wannan duk ɗaya ne, ba ku da laifi. Amma akan mummuna to ba a so ka bayyana, an fi so ka yafe, shine auta afu an su. Fa inna Allah kana afuwan qadira. To Allah madaukin sarki mai afuwa ne kuma mai iko. Allah ce shine mai afuwa kuma shine mai iko, saboda duk afuwar da Allah yake yi dama yana da daman da zai iya ramawa, kuma duk wanda ya masa laifi yana da daman da zai iya kama shi, amma sai ya afuwa, shine afuwan kuma a haɗa shi da kadira. Duk inda kaga Allah ya haɗa sunaye guda biyu, to akwai alaƙa tsakanin guda biyun. Yanzu da ya ce sami'an alima, da muka zo fassarawa muka ce Allah ya ji in kuka bayyana mummunar.
In kuma kuka ɓoye ba ku bayyana ba, alima, Allah ya san abin da kuka ɓoye. Kaga alaka tsakanin sami'an alima kenan. Nan kuma da ya ce afuwan qadira, Allah mai afuwa ne kuma mai iko. Mai afuwa ne ba yayi afuwa ne saboda ba zai iya ramawa ba, kadira yana da damar ramawa amma ya yafe. To kuma sai ku koyi hakan, kana da daman da zaka rama sai ka yafe. Amma in dama ba za ka iya ramawa ba, kai rago ne, an riga an fi ƙarfin ka sai ka yafe. Wannan dama an riga an maka 1-0. An fahimta? Waɗannan ayoyin guda biyu suna nuna cewa ana so musulmi ya rinka riƙe bakinsa akan abubuwa miyagu. Duk wani abu mummunar magana ba a so ka faɗa. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In ka zo magana ka faɗi alheri kawai. Wannan maganar da zaka yi ƙarya ce, shi ma aljahru bisu ne. Abun bai faru ba sai ka ce ya faru, ko abun ba zai faru ba sai ka ce zai faru. Sannan kuma ka faɗi kalmomin da suke nuna rashin wato ladabi ga Ubangiji, kamar abin da muka yi magana a kai na jiya, istihza'i, isgili da addini, ko akan Ubangiji, ko akan manzon Allah sallallahu alaihi ko akan addini, ko akan shari'a, ko akan littafin Allah, ko akan wasu ayoyin Allah, ko akan wani hukuncin Allah. Wannan da yana cikin aljahru bisu, mummunar magana. Ka faɗi kalma ta munafunci, mummunar magana ce. Duk dai abin da ka san bai kamata a faɗa, mutane ba sa so su ji shi, mummunar magana ne, ko maganar ba ta gaskiya ba ce, to yana cikin aljahru bisu. To duk Allah baya so, la yuhib. Tunda ko Allah baya son maganar, to baya son mai maganar ma. Saboda haka Allah baya son maƙaryata, Allah baya son magulmata, Allah baya son masu annamimanci, duk ba da harshe ake ba. Allah baya son masu maganganu na isgili akan addini, Allah baya son masu cin mutuncin mutane, Allah baya son masu amfani da damar su su wulaƙanta mutane da harshen su. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bisu min al-qawl. An fahimci wannan? Sai Allah ya kawo exception, sai ya ce illa man zulim, sai dai wanda aka cuta. To illa man zulim wannan istithna'un ne muttasil ko munqati? Shin Allah baya son mummunar magana? Ko da mummuna ce sai zama istithna'un ne muttasil. An fahimci wannan? Ko kuma ya zama istithna'un ne munqati, sai zama Allah baya son mummunar magana, ya gama maganar kenan. Sai ce amma wanda aka zalunta to shi kan Allah ba zai ce baya son sa ba, bi ma'ana sai a koma sai ya zama wata magana ce daban, bata da alaka da wannan. Saboda istithna'un muttasil, in ka ji an ce illa, to zaka abin da aka faɗa a gaban an ciro shi ne daga cikin magana da aka faɗa a baya. To wanne ne ɗaya a nan? Istithna'un ne muttasil. Idan aka zage ka ya halatta karama kenan. An fahimta? In mutum ya zagi iyayenka ya halatta kai ma ka tura masa ka zagi iyayensa, kuma kai baka da laifi, laifin yana kan shi wanda ya fara. Idan mutum ya ci bashin ka ya ƙi biya, ya halatta ka faɗa ka ce wani bayi son biyan bashi. Amma haka kawai ka faɗi gulman wane ka ce wane bayi biyan bashi ko wane ya yi kaza, bai halatta ba. Amma tunda ya cuce ka to ya halatta ka faɗi cewa ya cuce ka, saboda a musulunci ba a dukan ka kuma a hana ka kuka. Wane ka bashi ajiyar kaza ko ka bashi saƙon kaza, a madadin ya ida amanar sai ya cinye, sai ya ha'inci, to ya halatta ka faɗa. Jama'a an fahimta? Wane ya auri ƙanwarka sai ya wulaƙanta ta, bai iya zama da mata ba, bai da haƙuri, ya mata wulaƙanci, ya mata cin mutunci, suka rabu. Sai ya zo yana neman aure zama da mata ba, yana kaza, yana kaza, yana kaza, saboda dama an cuce ka. Jama'a an fahimta? Duk lokacin da mutum ya zama shi an cuce shi to ya halatta yi magana. Shugaba wanda amanar mutane take hannunsa a musulunci, idan ka ci namansa ya fi laifi akan ka ci naman mutane ordinary. Shugaba wanda yake shugabantar mutane, Da su da malamai. To cin naman su ya fi laifi sama da cin naman sauran mutane. Amma sai shugaban sai ya cuce ka, an fahimta? Sai ya ha'ince ka, ya ci amanarka, to ya halatta in ka zo ka faɗa. Malamin sai ya cuce ka, ya ci amanarka, to ya halatta shi ma ka faɗa. Wannan kowa ya shiga ciki. Allah ce illa man zulim, sai dai wanda aka cuce shi. So da in an cuce ka ya halatta ka faɗa. Freedom of expression kenan a musulunci. Kana da daman ka faɗi albarkacin bakinka, amma kar ka yi ƙarya. Illa man zulim, in za ka faɗa maganan man zulim, iya inda aka cuce ka kaɗai za ka faɗa. Kar ka ce wane macuci ne, in ya zo neman kaza kar ku bashi, a iya inda ya cuce ka. Sai ka ƙara, sai ka ce kuma akwai kaza ma a inda shi kuma nan ba a cuce ka ba, to nan ba ruwanka, kar ka shiga. Sannan wane bai cuce ka ba, sai ka ga yana aikata laifi kaza, ba kai ya cuta ba, yana laifi ne wa Allah, to bai halatta ka faɗa ba. Illa man zulim, sai dai in kai aka cuce ka. Da ya je yana laifi, ya cuce ka ne ko ya cuci kansa? To kar ka je ka faɗa wa mutane wane ya cuci kansa, sai dai in kai aka cuta. Saboda Allah ya ce mene? Illa man zulim. Wannan an yi ne don a toshe ƙofar gulma, kuma a toshe ƙofar mutanen da za su rinka bin diddigin mutane. Saboda kar ka ji wannan ayar sai ka ce bari ka je ka rinka duba waya about in wane, sai ka zo kana faɗa wa mutane wane mutumin banza ne, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane na gan shi a wuri kaza. To wannan haramun ne. An fahimta jama'a? Shi yasa wannan koyarwar ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka gamsu da shi. Lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wa arda, wani ya zo ya ce masa, ya khalifa manzon Allah sallallahu, ga wasu can a wani gida sun rufe, sun buɗe gidan nan kamar gidan shaye-shaye ne, gidan yan iska ne, sai kaɗe-kaɗe ake kawai, ana ta bashi, ana ta aikin banza. Umar ya ce ni ɗin a garin nan? Ya ce Allah ya kiyaye. Aka ce da gaske ne fa? To kaga dolensa a matsayinsa na shugaba, dolensa ya je bincika, amma baya so. Sai tashi, suna zuwa sai ji shiru, aka duba sai ba ga kowa ba, sai ce alhamdulillah. Saboda yana da kyakkyawan zuciya akan musulmi, baya buƙatar a ce dama a kama laifin, ya fi so a ce ba a samu ana laifin ba. Amma inda wani ne fa, to yanzu da gidan da wanda ya taba yawo da wanda ya gitta ta wurin da yanda duk kowa da kowa ya shiga. To amma an fi so ka rinka rufe asirin musulmi, saboda kai ma kana so Allah ya rufe asirinka. Inda aka yarda shine wane ya cuce ka, to ba za a ce an cuce ka kuma a hana ka magana ba. Shikenan, duk maganar da za ka yi wanda zai sa ka jawo haƙƙinka, amma ba wai don ka cuce shi ba, to ya halatta. Jama'a an fahimta? Shine illa man zulim, sai dai wanda aka zalunta. Wannan ya nuna yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya halatta ka yi magana akan mutum ko da a bayan idonsa. Giba, ka yi magana akan mutum bayan idonsa haramun ne. Haka ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akai, kuma Ubangiji ya tsawatar akai a cikin Alkur'ani. Sai sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ake nufi da giba ne? Shine yake ce shine ka ambaci wani abu akan wani a lokacin da baya nan, wanda baya so a faɗa, ta yadda inda yana nan aka faɗa ba zai ji daɗi ba. To duk abin da ka san in ka faɗa akan wane in yana nan ba zai ji daɗi ba ka faɗa, zikruka akhaka bima yakra, to ya halatta. Jama'a an fahimta? Shine illa man zulim, sai dai wanda aka zalunta. Wannan ya nuna yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya halatta ka yi magana akan mutum ko da a bayan idonsa. Giba, ka yi magana akan mutum bayan idonsa haramun ne. Ambaci wani abu akan wani a lokacin da baya nan, wanda baya so a faɗa, ta yadda inda yana nan aka faɗa ba zai ji daɗi ba. To duk abin da ka san in ka faɗa akan wane in yana nan ba zai ji daɗi ba ka faɗa, zikruka akhaka bima yakra, duk abin da baya so a faɗa sai ka zo ka faɗa wa mutane su ji, ka tona masa asiri. To wannan shine giba ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine giba. Sai suka ce ah, to ya Rasulullahi, in abin da na faɗa gaskiya ne fa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan shine giban dama. Idan kuma ƙarya kake masa, to wannan abun sunansa buhtan.
Shine abun da muka karanta a baya, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Shine mutum bai yi abu baka jingina masa. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Sai ce fa in lam yakun fihi faqad bahatta. In babu a tare da shi to wannan ka masa buhtan kenan. Shi kuma yafi laifi sama da giba ma. Jama'a an fahimta? Wannan duk yana cikin aljahru bil qawli bisu'i min al qawl, kai giban mutum. Haka kuma yana cikin aljahru bisu'i min al qawl, shi kuma ka zo gabansa abin da yayin sai ka zo ka ci masa mutunci. Shi kuma wannan shine malamai suke ce allamzu. Domin alhamzu shine ka ci mutuncinsa baya nan, allamzu kuma shine ka ci mutuncinsa a gabansa. Shine Allah ya haɗa su ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Don alhumaza shine wanda yake cin mutuncin mutane lokacin da ba sa nan, giba kenan. Allumaza kuma su ne wanda suke cin mutuncinsu a gabansu. Shi yasa Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. An saukar da wannan ayar ne akan wanda ya zo ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi a gabansa a cikin mutane, wai saboda ya raba ganima bai raba daidai ba, shi bai samu ba. Shine ta zage-zage a gaban Annabi sallallahu alaihi, a gabansa yake cin masa mutunci. Shine Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda zai zo gaban ka ya ci mutuncinka. Kaga yalmizuka fi sadaqat kenan shine allumaza. To shine cin mutuncin mutum yana duk yana na cikin aljahru bisu'i min alqawl. To amma muka ce idan mutum ya zama cewa ya cutar da kai to ya halatta ka faɗa ko da baya nan, amma kar ka ƙara akan iya abin da sauran abin da baya cikin abin da ke alaƙa tsakaninku da shi, ko da yana yi wannan ba ruwanka. In kuma ka faɗa to Allah zai tambaye ka. An fahimci wannan ko? Mutum na biyu wanda ya halatta a yi gibansa, banda wannan ayar ta kama na ɗaya ne. Mutum na biyu wanda ya halatta a yi gibansa shine mutumin da ake yin kwatancensa. In ana kwatancenka kuma kana da wani abun da wata siffan da baka so a faɗa, ta yadda inda za a faɗa ba za ka ji daɗi ba, kamar tsokana ce gare ka, amma ba za a gane ka ba sai an faɗi wannan abun. To ya halatta don a gane ka sai a yi kwatancenka. Kai kuwa ne mai kazan nan wanda in a gaban ka ne kaga da ba zai so ya faɗi haka ba, amma saboda a gane ka yi haka, to muta'arrif kenan. Wa muhazziri, sannan sai kuma in kana so ka ja kunnen wani akan mu'amalar da yake yi da wani. Wani ya zo ya tambayi shawararka akan cewa wane yana neman bashi a wurinsa, kana gani in bashi, kai kuma ka san da cewa yana da matsalu baya biyan bashi, to ya halatta ka ce a'a baya biyan bashi, bari in ga maka gaskiya. Shine wa muhazziri. Ko ya zo neman aure kuma bai da mutuncin da ya kamata a bashi auren, sai ka faɗi gaskiya ka ce kar ku bashi yarku. Shine muhazziri. Kaga lokacin da kake faɗan mutum in ka ce masa kar kai kaza, zai so ka ɗan faɗi dalili ai, kai justifying me yasa ka ce kar a yi da kaza da shi. To in ka zo faɗa wannan abin da kake faɗan ai ba zai so a faɗa ba, gibansa kake yi, to ya halatta. Saboda kana yin nasiha ma wani ne, kuma ba zai yi wannan nasihar ba sai ka faɗi abin da wane ya yi. An ji wannan guda uku kenan. Sannan kuma wa muhazziri wa mustaftin, da wanda ya zo neman fatawa. Idan ka zo neman tambayar hukunci akan wani ya aikata wani abu, ya halatta ka faɗi abin da wane ya yi. An fahimta? Wane ya maka kaza, sai ka zo ka faɗa saboda ka ji cewa wannan abun ya halatta ko kuma ina hukuncin da ya maka kaza. Kaga lokacin da kake faɗa ta yiwu ba zai so maganar ba, ta yiwu yana nuna giba. Shi yasa Hindu bintu Abi Umayya ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi, a'a, Hindu bintu Utba ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, matar Abu Sufyan, ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijina Abu Sufyan marowaci ne, yana da kankamo, ya cika riƙe hannu. Gashi akwai dan wadata, akwai abin da zai sa a yi cefanen gida a samu abu a wadace, amma kullum wahala ake yi. Ka san akwai wanda yana da wadata, amma abincin da za a ci a gidansa sai ya auna da gwangwani shinkafa abin nan uku. In baki suka zo, yan uwanta sun zo, ita matar ta dan ƙara sai ya ce ko sai ta biya, ko ai ta masifa da shi.
Akan kwano, akan gwangwanin shinkafa. To irin wannan mutumin sai ta zo tambayan manzon Allah sallallahu alaihi ta ce yanzu wannan abin da yake mun ya kamata ya Rasulullahi? Baya son ba mu abin cefa ne, kuma gani da yara a gida, sai bani abin da bai wuce a ce ni in ci ba, kuma ga yara ya za a yi? La yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya. Sai annabi sallallahu alaihi ya ce ki je ki kwasa daga cikin in ya bar kuɗi a aljihu ki sacin ki ɗauka sai ki je ki yi cefane, amma bil ma'ruf ki ɗauki daidai abin da iya buƙatar ku na gida. Lokacin da take faɗa me yasa annabi ya ce mata kina gibansa ba, kuma annabi ya gina hukunci a kai saboda ta zo tambaya ne, shine wali mustaftin. Sai wali muzhirin fiskan, shine na nawa? Na biyar ko? Mutumin da yake bayyana fajirci a fili, mutumin da kowa ya san ɗan iska ne a gari, wannan ma ya halatta a ci namansa, ko baka ci ba ma dama shi ma ya ci kayansa a fili. To duk mutumin da yake wani laifin da kowa ya sani amma mutane ba su san yana yi ba, sai ka zo ka faɗa, to wallahi tallahi wannan akwai sa ran cewa Allah zai tona asirin ka kai ma. Amma mutum yana abu a fili an riga an sani, to za ku iya taɗi a kan shi ko da bayan idonsa. Sai mutum na ƙarshe shine wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, shine mutumin da yake neman taimako domin a kau da wani abu na tsiya. Shine kamar wannan mutumin da ya zo ya ce wa Umar ga wasu can naje na gansu, kaga yana so a je a hana abun ne, shi ba yana gulman su ba ne, inda zai gulman su ne da sai ya gaya wa abokinsa, amma shi ya gaya wa hukuma ne saboda a je a hana abun. Jama'a an gane wannan? To in ka yi ne domin ka nemi taimako akan a hana laifi, to wannan ba kai laifi ba. In ba haka ba, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl, Allah baya so a rinka bayyana bakar magana illa man zulim, sai dai wanda aka zalunta, wa kana Allahu sami'an alima. Sannan muna fahimtar cewa Allah yana ji idan ka ƙara akan iyayen da aka cuce ka, Allah ya ji iyayen da ka ƙara. Aliman, Allah ya san iya cutar da aka maka, don haka ba za ka zo gaban Allah ka ce ai dama saboda an maka kaza ba ne. Allah ya san iyaka gwargwadon wato iya abin da aka maka, don haka a nan za ka tsaya. Sannan da Allah ya ce in tubdu khairan aw tukhfuhu, shi in alheri ne ana so ko ka bayyana ko ka ɓoye duk ɗaya ne. Wane ya maka alheri sai ka faɗa wane ya mini alheri, ya halatta. Ya halatta kuma ka yi shiru abinka, ka ci kayanka. Sannan kai kuma wani abun da ya shafi alherin ka naka ya halatta ka faɗa, ya halatta ka yi shiru. Shi yasa Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Sadaka kaga alheri ne wannan, ko ka yi a bayyane ko ka ɓoye duk ɗaya ne, amma in ka ɓoyen shi yafi. Jama'a an fahimta? Aw ta'fu an su, ko kuka yafe mummuna. To nan kuma yana nuna wancan maganar da aka ce Allah bai hana ka bayyana bakar magana ban an cuce ka, sai Allah ce au ta'fu an su, ka ɓoye ka haƙura shi yafi. Kuma wancan abun ana magana ne akan wanda shi ya ce dole sai ya rama, sai Allah ce je ka rama, amma ka tsaya iya inda aka maka, saboda kar mutum ya ce an tauye haƙƙinsa. Amma sai aka samu mutum yana da halin dattaku, yana da haƙuri za'id, sai Allah ya ce masa au ta'fu an su, ka haƙura ka yafe ka danne, kada ka faɗan, fa inna Allah kana afuwan qadira, Allah ma zai maka afuwa. An fahimci wannan? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, in za ku rama ku rama iyayen da aka muku. Sai ce amma wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin, ku yi haƙuri shi yafi muku. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Amma can gaba sai Allah yake cewa wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. In ka nemi taimako don akan abin da aka maka karama babu laifi, sai Allah ya ce amma in kai haƙuri kuma shi aka fi so. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, in aka maka mummuna ya halatta karama da mummuna. Sai Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, amma in kai afwa to haka ne kana da lada a wurin Allah. Saboda haka ne da Allah ya ce fa inna Allah kana afuwan qadira, an fi so ka yafe. Wannan shine halin dattaku. Musulunci yana karantar da mu mu zama muna da dattaku, muna da haƙuri. Duniyar nan bayan da za ka yi ka zauna ba a cuce ka ba, duk matsayinka, duk kuma ƙarancin matsayinka.
Duk iya matsayin da kake da shi, akwai wanda ya fi ka kuma an taɓa cutansa, sai ya haƙura kuma cutar bata mannu a jikinsa ba, sai ya zama ƙarshe shine a sama. Saboda haka mu zama masu haƙuri, mu zama kuma masu yafiya. Muna fahimta kuma cikin waɗannan ayoyi da Allah ya ce au ta'fu an su, kuka yi afuwa, fa inna Allah kana afuwan, to Allah mai afuwa ne. Saboda ka gane alaka tsakanin asma'ullahi husna da kuma ayyukan bayi. Kowanne daga cikin sunayen Allah akwai wani abu da ya dace daga cikin ayyukan bayi. Ba amfanin sunayen Allah a wurin mu kaɗai shine mu yi addu'a mu roƙe shi da su, mu kira shi ba, a'a, mu bauta masa da su. Da Allah ce fad'uhu biha, bi ma'ana fa'buduhu biha, ba kawai fas'aluhu biha shine ma'anan fad'uhu ba. Saboda addu'a yana ma'anan ibada. Don haka idan kana so Allah ya rinka maka afuwa, to au ta'fu an su, sai ka samu sunan Allah al'afu sai ya aiki a kanka. In kana son Allah ya maka rahama, kai ma ka zama mai rahama wa mutane. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Bari ga muku wata latifa a nan. Wannan hadisi irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, hadisi ne wanda yake musalsal. Abin da ake nufi da hadisi musalsal shine hadisin da ya zama yana da silsilan da sanadiyar da ya sa ya faru, akwai wani circumstance da ya faru a cikin ruwaito hadisin. Misali, wannan hadisi Abu Huraira ne ya ruwaito shi, sai aka samu daga cikin ruwayoyinsa Abu Huraira ya ce, a ba Abu Huraira ba, na manta waye ne sahabin, sai ce awwalu hadithin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wani daga cikin sahabbai da ya ruwaito hadisin banda shi Abu Huraira, sai yake cewa farkon ni abin da na fara ji da na zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi bayan musulunta shine sai na ji shi ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. An fahimta? Wanda ya ruwaito hadisin daga wurin sahabin, sai aka samu shi ma kuma sai ya ce awwalu hadithin sami'tuhu minhu, wannan hadisin ni ma sai zama shine farkon hadisin da na ji a wurin wannan sahabin. Shi ma wanda ya ruwaito daga wurinsa, shi ma ya ce farkon abin da na ji a wurinsa kenan. To abin mamaki, malamin da ya karantar da mu hadisi ina aji biyu a jami'a islamiyya, yana shigowa sai ce awwalu hadithin uhaddithukum bihi huwa awwalu hadithin haddathani bihi shekhi. An gane ko? Inda irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yana shiga aji sai ce farkon hadisin da zan gaya muku shine wannan hadisi, ni ma shine farkon abin da malami na ya gaya mu, mu kuma sai ya gaya mana, kuma yanzu na gaya muku. Sannan bayan wannan kuma sai misali idan kana so Allah ya baka arziki, to kai ma ka rinka taimakawa waɗansu a cikin arzikinka. Inna Allah huwa Razzaq dhul quwwatil matin. To kai ma sai ka rinka taimaka ma waɗansu da arzikinka. To duk sunayen Allah haka ne, suna koya mana aiki da abin da yake cikin sunayen, ba kawai ka ɗauke su ka roƙi Allah ba. Jama'a an fahimta? Kana so Allah ya baka ilimi, to kai ma abin da ya sanar da kai ka yi mai, ka sanar da wani. Walakin kunu rabbani ne bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kai kana koyarwa, kai ma kuma kana koya. To kaga wattaqullaha wa yu'allimukumullah, sai kai ma Allah ya rinka sanar da kai. Wallahu a'lam. Allah nan ma mu je gaba.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Na'am.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Barakallahu fik. Ubangiji ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli, haƙiƙa waɗanda suke kafircewa ga Allah da manzonsa da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, kuma suke son su bambanta tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, kuma suke cewa mu mun yi imani da wani shashi mun kuma kafirce da wani shashi, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suke neman su riƙi wata hanya a tsaka-tsaki tsakanin hakan, ula'ika humul kafiruna haqqa, waɗannan su ne kafirai tsantsa. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, kuma mun tanadar da azaba ta wulakanci ga kafirai. Walladhina amanu billahi wa rusuli, amma waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, walam yufarriqu baina ahadin minhum, kuma ba su bambanta tsakanin wani daga cikin su ba, ula'ika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗannan kan da sannu Ubangiji zai ba su ladansu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Ubangiji ya ce waɗanda suke kafircewa da shi kuma suke kafircewa da manzanninsa, waɗannan kafirai ne. Wannan su ne na farko. Dama kafirai sun kasu kashi uku aiko? A'a, mutane ga wajen Allah da manzanninsa sun kasu kashi uku. Da alladhina yu'minuna billahi wa rusulihi, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun, wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, wanda muka karanta shi nake so in kawo. Na farko kenan. Sai na biyu su ne da kuma Allah ce walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. To imani da Allah da manzanninsa duka, wannan shine ɓangare na ɗaya. Bangare na biyu su ne alladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, wanda su kuma sun ki su gaba ɗaya, sun kafirce musu, ba ruwansu da Allah kuma ba ruwansu da manzannin Allah. Sai kashi na nawa? Na uku, su ne alladhina yufarriquna bainallahi wa rusuli, wanda suke raba tsakanin Allah da manzanninsa ta hanyar ko dai su ce sun yi imani da Allah amma ba su yi imani da manzanni ba, ko sun yi imani da Allah da wasu manzannin amma ba su yi imani da wasu ba, ko sun yi imani da Allah da dukkan manzanni in ban da guda ɗaya. To duk waɗannan su suna cikin kashi na uku. Waɗannan sun raba tsakanin Allah da manzanninsa, saboda manzannin Allah gaba ɗayansu bai ɗaya ne, rusulan mubashirina wa munzirin, laqad arsalna rusulana bil bayyinat. An gane ko? To dukkan waɗannan manzannin Allah yana so a yi imani da su gaba ɗaya. Fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa duka. To in ka cire ɗaya ka zama cikin yufarriquna bainallahi wa rusulihi, ka raba tsakanin Allah da manzanninsa kenan. Ga aikinsu suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mun yi imani da wasu mun bar wasu. Ba'd ɗin nan ta yiwu sun yi imani da mafi yawa sun bar kaɗan, ko sun yi imani da kaɗan sun bar mafi yawa, duk yana ciki. Ko sun yi imani da rabi sun bar rabi, duk yana ciki. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suke so su ɗauki wani abu tsaka-tsaki, shine su ba su yi imani da waɗancan duka ba, ba su yi imani da su duka ballantana a ce sun zama tsakanin musulmi, ba su kafirce da su duka ballantana a ce sun zama cikin kafirai. Sai Allah ya ce a'a, kana so ka ji ta ina suka fada? Ula'ika humul kafiruna haqqa, sunan yankan su kafirai, su ma suna cikin layin kafirai ne. Sunan suna so su ɗauki wani tsaka-tsakiya saboda ya zama su ba musulmi ba su kuma ba kafirai ba. To me kenan? Shine Allah ya ce in kana neman ina suke, ula'ika humul kafiruna haqqa, su ne tsagwaron kafirai. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadar da azaba ta wulakanci ga kafirai. Shine Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah duka, walam yufarriqu baina ahadin minhum, kuma ba su raba tsakanin Allah da manzanninsa ba, ko kuma ba su raba tsakanin manzannin ba, gaba ɗayansu sun yi imani da su. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba su wanke wani sun ce ban da shi ba. To waɗannan ula'ika sawfa yu'tihim ujurahum, Allah zai ba su ladaddakin su. Allah kuma ya faɗi ladan, ula'ika sanutihim ajran azima, za suna da lada mai girma, wanda ladan su mai girma shine aljanna. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah madaukin sarki ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Bi ma'ana in mutum yana da imani cikakke da Allah da manzannin Allah, kuma ya cika imani mai kyau, to Allah zai yafe masa sauran laifuffuka, saboda imani yana jawo, wato in aka samu imani mai kyau to sauran laifuffuka Allah yana yafe su. Kuma mutum ba zai taɓa dawwama a wuta ba matuƙar yana da imani ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne.
Amma mutumin da ya ƙi yin imani da wani annabi guda ɗaya, to wannan ya samu kafirci cikakkiya kuma zai dawama a wuta har abada. Amma in yana da imani cikakke ya je wuta saboda laifuffukansa, to kana Allahu ghafurur rahima, Allah zai yafe masa, nan gaba zai fita. Amma dai zai ɗan ji jiki fa. Ya saboda kar wani ya yi sakaci ya ta sabo sai ya ce saboda imani. Amma dai da gaske ne, duk wanda yake da imani mai kyau, tabbas wannan kafara ce gare shi. Wannan yana daga cikin abun albishir ga dukkan muminai. Shi yasa yana daga cikin hadisan da suka fi kowanne ƙayatar da ni daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kawo wa musulmi sauƙi, saboda ɗan adam kullum mai kuskure ne da laifuffuka. Shine wani hadisi na wato abun nan Abu Dhar, yana cikin Sahihu Muslim. Ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dhar ya kira shi ya ce masa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce masa, ya Aba Dhar, yanzu nan mala'ika Jibrilu ya zo min wani albishir da dumi-duminsa. Ya ce me ya ce maka? Ya ce ya zo ya ce mun duk wanda ya mutu yana da imani da Allah mai kyau kuma baya shirka da Allah, to sai Allah ya bashi aljanna. Shine Abu Dhar sai ya ce, wa in saraka wa in zana, ko da wannan mutumin ya yi sata kuma ya yi zina? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa, wa in saraka wa in zana, ko da ya yi sata ko da ya yi zina sai ya shiga aljanna. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dhar ya ce, ya Rasulullahi, wa in saraka wa in zana, ko da mutumin nan barawo ne kuma mazinaci, ba shine ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa in saraka wa in zana, ko da yayi zina yayi sata. Abu Dhar sai da ya maimaita sa uku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa in saraka wa in zana walau ragima anfu Abi Dhar. Ya ce ko Abu Dhar ya ki ko Abu Dhar ya so, sai ya shiga aljanna. Wannan magana ce tasliya ce ga dukkan muminai. An gane ko? Wannan ko ba komi zai baka tabbacin in dai ka mutu baka shirka, saboda nan Allah ce wa kana Allahu ghafurur rahima, to sai ka samu aljanna. To amma ba dole ne kuma ka samu a direct entry ba. Zaka iya zuwa ka je sai ka yi remedial, kuma remedial din a wuta ne. Allah ka raba mu da mai remedial. Ai ka ci kawai gaba ɗaya ka wuce direct shi yafi. Yan remedial su yi haƙuri. Ai duk wanda ke remedial dole ce ta kai shi, ba haka ya so ba. To wannan remedial ɗin duniya kenan, ballantana kuma remedial ɗin aljanna, remedial ɗin wuta. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ma ya zama ga aiki na gari kuma ga kuma babu shirka, akwai imani. To sai zama wa kana Allahu gafurar rahima, zaka shiga aljanna karon farko ne. In ba haka ba kuma sai ya zama wa kana Allahu gafurar rahima, Allah zai maka gafara ya yafe maka laifuffukanka, saboda abun nan wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kaga Allah zai gafarta maka, amma sai an cire wayancan laifuffukan. In Allah bai ga daman ya yafe maka kai tsaye ba kenan. Saboda haka kar a yi zina, kar a yi sata, sai ka samu aljanna direct entry. In kuma ba haka ba, to sai ka je ta yiwu kana tsammanin hadisin Abu Zar ya shiga, ka shiga ƙarƙashinsa, amma ba kowa ba ne yake iya samun wannan, don Allah ya ce liman ya sha, wanda ya ga dama ne. Waɗanda bai ga dama ba kuma sai Allah ya ƙona su in ya so daga baya dai ya cire su. Amma dai ba musulmi ko da imaninsa gwargwadon ƙwayan zarra ne da zai dawama a wuta, wata rana sai ya fita. Wannan kaɗai wallahi ya ishi mumini, kuma ya ishi ka gode ma Allah da Allah ya baka ni'imar musulunci. Kuma da yawa daga cikinmu mu gode wa Allah. Wannan shine albarkar iyaye jama'a. Ba wa'azi aka maka ka musulunta ba, iyayenka ne suka musulunta a madadinka. Da ka tashi baka san ran da kai kalmar shahadan farko ba. Haka ne? Kalmar shahada ka ta farko yaushe ka yi ta baka san ta ba. Wannan duk albarkan iyayenka ne. Amma wani a haka zai ci mutuncin iyayensa. Inda iyayenka arna ne, kana ji yanzu kai me? Wallahi da kai kasurgumin arne ne, inda ba don in dai ba rahamar Allah ba a kanka. Amma wani a haka zai ci mutuncin iyayensa. Su suka musuluntar da kai fa. Akwai wani abin da ya wuce wannan? Kawai suna sallah ne kaga ana yi, kai ma sai ka ci gaba da yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa an haife shi akan fitra ta musulunci. Iyayensa su za su sa ya zama ba Yahude ko ya zama Kirista ko ya zama ba Majuse. Kai sai iyayenka suka sa ka zama musulmi, amma kuma ka zo ka ci mutuncin su. Jama'a an fahimta? To mu gode wa Allah da wannan ni'imar ta Allah ta musulunci. Alhamdulillahi ala ni'matil Islami wa kafa biha ni'ima. Mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa mu zama masu yin imani da Allah da manzannin Allah gaba ɗaya, kada mu raba kowa daga cikinsu.
Mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa in ka kafirce da annabi guda ɗaya, to dukkan annabawan ka kafirce da su. Kamar haka ne in ka kafirce da aya ɗaya, to duk ayoyin Allah ka kafirce da su. Sannan kuma muna fahimta a cikin wannan ayoyi cewa lallai duk wanda ya zama yana da imani, to lallai wannan yana sa ran samun aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Mu je alarama.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
فبما نقضهم.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Barakallahu fik. Yas'aluka ahlul kitab, ahlul kitab ma abota littafi suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, cewa ka saukar musu da wani littafi daga sama na musamman. Faqad sa'alu Musa akbara min zalik, to ai sun tambayi Annabi Musa wata tambaya kafin haka wadda ta fi haka girma. Sai suka ce da shi faqalu arina Allah jahara, suka ce ka nuna mana Allah kiri da muzu. Fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim, sakamakon wannan zalunci da suka cuci kansu, wannan laifi nasu sai ya zamana wato tsawa sai ta kama su. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, sannan sai suka riki dan maraki a matsayin abun bauta bayan ayoyi mabayyana sun zo musu. Fa afauna an zalik, wannan ma sai muka yafe. Wa ataina Musa sultanan mubina, kuma muka bawa Annabi Musa hujja mabayyaniya. Wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim, sannan kuma muka ɗauka dutsen Ɗuru Sina a saman su, bi mithaqihim ai bi sababi mithaqihim, saboda alkawarin su riƙe alkawarin nan da ke tsakanin Ubangiji da su. Wa qulna lahum udkhulul baba sujjada, kuma muka ce da su ku shiga ƙofar Albaitul Maqdis kuna masu sujjada. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, kuma muka ce da su kada ku yi shishigi wajen kamun kifi a ranar Asabat. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, kuma mun riki alkawari mai girma, wato alkawari na musamman mai girma a wurin waɗannan mutane. Amma fa bima naqadhihim mithaqahum, sai gashi sakamakon karya wannan alkawali da walwale wannan alkawari da ke tsakanin su da Ubangiji, wa kufrihim bi ayatillah, da kuma kafircewarsu da ayoyin Allah, wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqq, da kashe annabawan da suke yi ba tare da haƙi ba, wa qawlihim qulubuna gulf, da faɗar su cewa ai zukatanmu a rufe suke. Wannan abun sai ya sa bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, a'a bari Allah ma ya rufe zukatansu ne gaba ɗaya sakamakon kafircinsu, kuma Allah ya tsine musu. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su taɓa yin imani ba sai dai ɗan kaɗan. Allah ya juya akalar zance, zance ya koma kan magana akan ahlul kitab, kuma musamman ma Yahudawa. Inda akwai lokaci da na so yau in yi mana darasi akan Yahudu da tarihinsu, amma darasin nan ba zai bayar ba. Kuma kun san muna sauri ne mu samu mu kai gaci zuwa ƙarshen Ramadan mu gama wannan surar. Da ka ta yiwu gaskiya darasi akan Yahudun nan ba zai yiwu ba, sai dai mun je wata surar kuma. Ubangiji ya ce Ahlul kitabi Yahudawa suka zo suna cewa manzon Allah sallama ka saukar mana da littafi. Irin wannan maganar An sha yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su zo su ce masa wa qalu laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba za su sauko da Qur'ani a dunkule ba irin yadda aka yi wa Annabi Musa? Suka ce masa walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu, ka zo mana da littafi. An gane ko? Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Wannan ayatun din suna son wani abu ne nasu na musamman. To wannan littafi da suka nema din shine Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalik. Shi ma Annabi Musa sun tambaye shi abin da yafi wannan muni. Tambayar cewa a ka musu littafi zai sa su yi imani? An gane ko? Ba zai sa su yi imani ba. Saboda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce suna tambayar cewa wai a ba su littafi, wai in an ba su littafi me yasa ba a ba su, me yasa ba a ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam littafi irin wanda aka ba wa Annabi Musa ba? Laula utiya mithla ma utiya Musa. Shine Allah yake cewa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Da aka ba wa Annabi Musa littafin a dunkule sun yi imani da shi ne? Sun ki ai qalu sihrani tazahara wa qalu inna bikullin kafirun. Suka ce ga wasu matsafa guda biyu sun bayyana, da Annabi Musa da Annabi Harun, suka ce dukkan su mun kafirce da su. To shine Allah yake cewa su ba ma wannan ba ma sun tambayi Annabi Musa kada ranka ya ɓaci akan irin waɗannan tambayoyi na ta'anniti, saboda sun tambayi Annabi Musa abin da ya fi haka muni. Faqalu arina Allah jahara, suka ce in kana so mu yi imani sai mun ga Allah, ka ce ka yi magana da shi, to mu muna so mu ɗan ɗara gaba mu wuce ka, ba magana kawai ba, sai mun gan shi ƙiri da muzu. Don Allah akwai cin mutunci da renin wayo da ya wuce wannan? Ba wasu mutanen da Alkur'ani dai ya faɗa cewa mutane sun cewa annabinsu wa ba za su yi imani da Allah ba sai sun ga Allah. Amma Yahudu haka suka yi wa Annabi Musa alaihi salam. Wannan kenan. Fa aka zatu musa'iqatu bi zulmihim. Sakamakon wannan abun sai ya zama tsawa sai ta kama su, duk suka faɗi suka mutu. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum zalimun. Amma Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Allah saboda haƙurinsa sai Allah ya take tayar da su, ci duk ku tashi. Sun mutu fa suka dawo. An ji wannan ko? Ana cikin wannan thumma takhadul ijla min ba'di ma ja'atumul bayyinat. Sai kuma bayan Allah ya riga musu bayani, sun gane hujja, sun gane addinin gaskiya, sai Annabi Musa bayan ya tafi wato miƙatin da Allah ya kira shi, sai gashi sai suka riƙi ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji, suka ma manta da Allah, tunda ba su gan shi ba yaushe za su ci gaba da wannan abun, kawai sai suka ci gaba da bautan ɗan maraƙi. Fa afauna an zalik, Allah ya ce wannan ma muka yafe, wannan ma Allah ya yafe. Wa ataina Musa sultanan mubina, muka bawa Annabi Musa hujjoji mabayyana, saboda Banu Isra'ila sai da hujjoji, Banu Isra'ila sai irin Annabi Musa din, in ba irinsa ba ba wanda zai iya da su. Ana nan ana nan, wa rafa'ana fawqahum tura bi mithaqihim, sai Allah ya ce aka ɗora musu dutse a saman su. Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sun ki su yi imani da Attaura, sun ki, sun ki, shine Allah ya ce yanzu bari ya sa su dole. Dutsen Turu Sinina sai Allah ya sa aka ciccibi dutsen, sai aka sa a saman garin, suka daga so gan shi ya taso ya zo ya tsaya a garin, sai aka ce ku yi imani kuma ku riƙe alkawarin ba za ku sake ba, in ba ka ba in sake dutsen nan. Sai suka ce sun yi imani, kowa ya saranda. Sai aka mai da dutse aka ajiye. Banu Isra'ila fa sun ga ayoyin Allah, aka mai da dutse aka ajiye. Sun gyaru? Ana nan ana nan, wa qulna lahum udkhulul baba sujjada, sai aka ce musu ku je ku shiga wancan garin, amma in kun je shiga garin ku shiga kuna masu sujada, ku sunkuya kanku kamar alamar mai sujada, sai ku shiga a haka ku nuna wa Allah girmamawa da kaskantarwa. Da suka sai suka shiga da rarrafe. Sannan an ce su rinka ce hitta, sai suka canza, fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza magana, suka canza yanda ya kamata su bayyana a fili, sannan suka canza kuma kalma.
Magana ta ƙare? A'a, ana nan ana nan da suka shiga garin suna zaune suna zaune suna zaune, sai Allah ya ce za a jarrabe ku, kar ku rinka yin kamun kifi ranar Asabat. Harkansu na tattalin arziki da hada-hada galibi ya dogara akan kamun kifi ne. To sai aka ce musu banda kamun kifi ranar Asabat. Sai suka riƙa kamun kifinsu amma da wayo. Ka san da Allah ya ce su shiga da sujada ba su ce ba za mu yin ba, sai suka canza yadda aka ce ko? Da aka ce su ce kaza sai ba su ce ba za mu yin ba, sai suka canza. Haka suke yi. To shine da aka ce musu kar ku yi kamun kifi ranar Asabat, sai suka gwada wa Allah wayo. Da sauran ranaku kifaye suna fito musu. A sauran ranaku in sun je kamun kifi sai ba kifi, don Allah jarabe su ga ko za su yi imani. In sun je ranar Asabat kuma sai su ga kifaye suna ta rawa. Ka zo an ce kar ka yi kamun kifi ranar Asabat kuma ga kifi yana maka gwaliyo. Gobe a Lahadi kuma ka yi sammako ka zo ka wuni kuma baka samu ba. Saboda a jarrabe su shine haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. To kawai suna shine kawai sai suka ce a to bari mu yi hikima mana, sai su zo ranar Juma'a a ranar Asabat din tunda ba za su kama ba, sai su zo sai su yi layin hanyar ruwa, sai su yi sai kowa sai ya tona dan raminsa, sai ya hanyar ruwa, sai je yana takoran wa'annan kifayen da suke masa gwaliyo, sai su bi wannan ruwan, sai ya shiga sai je datse ruwan, sai ya datse ruwan, sai ya rufe ramin. Gobe Lahadi sai zo ya kwaye, sai zo ya kama kifin. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Wannan mutane Allah ya ɗauki alkawari da su mai girma, amma fa bima naqadhihim mithaqahum, duk wannan alkawarin da Allah ya da su sai da suka warware shi, kuma suka kafirce da ayoyin Allah. Kuma abin da yafi muni, annabawansu wanda suka zo suna karantar da suka riƙa kashe su. Duk wani annabi in ya zo ya ce wa'azi kawai da sauransu, kawai sai su ce kawai a kashe shi, sai a tura waɗansu su je su kashe annabin. Kuma daga baya sai suka ce ai su ba za su iya shiryuwa ba saboda zuciyarsu ya riga ya toshe ne, don haka ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi duk ɗaya ne. To shine Allah ya ce lalle kuwa Allah ya riga ya rufe zukatansu, shi yasa ɗan kaɗan ne suke iya imani a cikinsu. Haka ne, kafin ka samu Bayahude Jew ya musulunta, kai ma ka san yana da wahala. Za ka samu Kiristoci da yawa za su musulunta, amma Jew ya musulunta wallahi yana da wahala. Fala yu'minuna illa qalila. Allah ya riga ya toshe zukatansu, kuma waɗannan jikokin nasu sun gaji haka. Jama'a an fahimta? Bari kawai dan gaya mana kaɗan daga cikin abin da ya faru na ta'annatin Banu Isra'ila. Banu Isra'ila daga cikin abin da suka yi wanda Allah yake cewa sun warware alkawarin da ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum, shine ɗaya daga cikin abin da suka yi na warware alkawari tsakaninsu da Allah da wulakanci da suka riƙa yi wa Allah da manzannin Allah, shine na farko shine wato suna cutar da duk annabin da aka kawo musu, bayan kashewa kuma za su masa wulakanci na ƙarshe. Annabi Musa alaihi salam kullum saboda yana riƙe mutuncinsa sai je yana yin wanka a gefe, baya yin wanka, suna da public toilet, sai su je suna komi a fili saboda mutanen banza ne fa. Annabi Musa sai je ɓuya kawai, shine wai ana a madadin wasu su ce mai mutunci ne, a ce su ne ba su da mutunci, sai suka ce ai abin da yasa kuka ga yana ɓuya yana da ciwon gwaiwa ne. Kawai Annabi Musa yana duk inda je sai mutane su rinka masa wulakanci. In ba gaskiya ba ka tuba wandonka a gani mana, in ba ƙarya ba ne. To wannan abun ya tsananta akan Annabi Musa, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa min qabl, kar ku zama kamar wanda suka cutar da Annabi Musa. Kaɗan daga cikin su kenan. Daga cikin tsiyarsu shine duk abin da aka ba su na attaura da Annabi Musa ya zo musu da shi ɗin nan, sai ya zo musu hanyar jari ne. Yashtaruna bihi thamanan qalilan, sai dai su yi su samu kuɗi da shi, ko mutum ya rubuta wani abu ya ce Allah ne ya aiko shi. Yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Ko kuma ya zama yalwuna alsinatahum bil kitab litasabu min alkitab, sai zai ta ƙarya ya ta fassara wani abu ya ta ƙara wasu abu ya ce Allah ne ya koya masa, kuma malamin ƙarya ne ya ci kuɗi da shi. Sannan mutumin da ya zo ya ce a koya masa sai a ce sai ya biya ko mai kuɗi kawai. Suka ɗauki attauran ya zama musu abin sana'a. Sannan daga cikin abin da suka yi na ta'annati Shine suka ce wa Annabi Musa su ba za su yi imani ba sai ya nuna musu Allah. Sannan daga cikin abin da suka yi shine duk in Allah ya ce musu yi kaza sai su canza, kamar na maganan sujada da nace da kuma na maganan a ce musu rinka ce hitta. Sannan aka zo aka Annabi Musa ya ce musu su yanka saniya, sai suka ce wa Annabi Musa yana musu izgili ne, ya raka rinka wasa da hankalinmu? Wannan magana da ya kamata su gaya wa annabinsu, a tattakhizuna huzuwa. Sannan bayan haka daga cikin abin da suka riƙa yi shine lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi alkawarin Allah, kafin ya dawo kawai sai gaba ɗayansu su ya zo ya samu suna ta bushasha, kawai suna ta bautawa ɗan maraƙi. Akan wannan abun Annabi Musa har ya faɗa da ɗan uwansa Annabi Harun, ya ɗaga shi ya buga a ƙasa, ya kama gemunsa yana ta ja, suka jawo faɗa tsakaninsa da ɗan uwansa sakamakon abin da suka yi. Sannan daga cikin abin da suka yi shine, daga cikin abin da suke kuma bayan sun cuci Annabi Musa kuma suna cutar Allah, sai su ce Allah talaka. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqir, suka ce Allah talaka ne, saboda in baka bayo shi Allah zai ce a bashi rance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan suka ce yadullahi magalula, Allah ya cika rowa, Allah baya son ba da kuɗi, saboda ga wani talaka me yasa ba zai ba da kowa ya samu ba, kuma wani na ta'addu'a bai samu ba. Komai ya zo bakin ba Yahuda zai faɗa akan Allah, ba abin da ya dame shi. Jama'a an fahimta? To wannan ne yasa sai Allah ya tsine musu, kuma Allah ya yi musu abubuwa har guda 10 sakamakon abubuwa guda 10 da suka yi. Allah ya sa musu kaskanci, Allah ya tsine musu, Allah ya yi fushi da su, Allah ya yi musu abubuwa da yawa waɗanda babu lokaci. Sai in Allah ya sa mun samu wani lokaci ma yi bayani akan Yahudu da kuma tarihinsu da har yanda suka kafa ƙasarsu ta Isra'ila yanzu da sauran abubuwan da ya kamata a ce mun sani game da su, da yasa Allah yake yawan ambaton su a cikin Qur'ani kuma ana ce musu Banu Isra'ila, da abin da yasa yanzu aka sa wannan ƙasar ta zama Isra'ila. Duk insha Allah mun samu lokaci a ko cikin suratul Ma'ida ma yi wannan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.